Ƙasashen Rasha da Ukraine sun sake amincewa da batun musayar fursunoni a tattaunawa da suke a birnin Istanbul. 'Yan ta'adda sun ƙwace wani sansanin soji a tsakiyar ƙasar Mali tare da halaka sojoji na gwamnati. Wasu sojojin Isra'ila sun rasa rayukansu a wani harin nakiya da aka kai a arewacin zirin Gaza. An buɗe rumfunan zaɓe a Koriya ta Kudu, inda a yau ake zaɓen shugaban ƙasa. Zaɓe ne da ke zuwa bayan tsige tsohon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol da majalisar dokoki ta yi tare da ayyana dokar soji a bara. Manyan 'yan takara dai a zaɓen na Koriya ta Kudu su ne madugun adawa mai tsananin ra'ayin gabade-gabade Lee Jae-myung da kuma mai ra'ayin 'yan mazan jiya wato Kim Moon-soo, wanda ya fito daga jam'iyyar tsohon shugaban ƙasar. Kuriyar jin ra'ayin jama'a dai na nuna madugun adawa Lee Jae-myung shine ke da rinjaye. Ƙasar ta Koriya ta Kudu ta faɗa rudanin siyasa ne cikin watanni 6 bayan kafa dokar sojin cikin watan Disamba. Za dai a bayyana wanda ya lashe zaɓen ne a ƙalla a gobe Laraba. Ƙasashen Rasha da Ukraine sun amince da wani batu na musayar fursunoni a tsakaninsu. A ci gaba da tattaunawar neman sulhu da suke yi a Istanbul, wato cibiyar kasuwancin ƙasar Turkiyya. Tattaunawa da masu nazari kuwa ke cewa har yanzu da sauran rina a cikin kaba. Ministan tsaron ƙasar Ukraine Rustem Umerov ya shaidawa manema labarai cewa musayar a ta fursunoni za ta fara la'akari ne da waɗanda suka ji matuƙar rauni a yaƙi da kuma masu fama da rashin ƙoshin lafiya. Rukuni na biyu kuwa zai kasance ne daga cikin matasan sojoji waɗanda ke tsakanin shekarun haihuwa 18 zuwa 25. Jagoran tawagar Rasha a lokacin tattaunawar, Vladimir Medinsky, ya tabbatar da tsarin musayar kamar yadda aka bayyana, yana mai cewa manufar dai ta sakin aƙalla fursunoni 10,000, wato 1,000 ne daga kowane ɓangaren. Bugu da ƙari ma dai akwai batun musayar gawarwaki da yawansu ya kai 6,000 da suka mutu a bakin yaƙi. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar tawaye da ke da alaƙa da Alƙa'ida a ƙasar Mali ta ɗauki alhakin wani hari da aka kai a kan wani sansanin soji a ranar Lahadin da ta gabata. Ƙungiyar Jama'a Nusratul Islam wal wato wal Muslimin ta ce ta karɓi iko da sansanin sojin na Bulkesi wanda ke a tsakiyar Malin iyaka da Burkina Faso. Sama da sojoji wato 30 ne dai suka salwanta a harin, wanda sojoji suka ce an tilasta musu da wato ja baya a lokacin. Ƙungiyar ta JNIM a taƙaice ta kuma ɗauki alhakin hare-hare da dama a baya-bayan nan a yankin na ƙasar Mali. Ko a ranar 24 ga watan jiya na Mayu ma dai ta ce ita ce ta kai hari a sansanin soji na Dioura, inda sojoji 40 suka salwanta. Ranar Juma'a ma dai ta ƙwace wani sansanin na soji a Sirakorola a kudu maso yammacin ƙasar ta Mali, amma kuma dakarun ƙasar suka ƙwace daga bisani. Sama da sojoji 400 ne dai suka mutu a watan jiya sakamakon ayyukan ta'addanci a ƙasashen Mali da Nijar da kuma Burkina Faso. Rundunar sojin Isra'ila ta ce an kashe sojojin ta uku a zirin Gaza a wani harin nakiya a yankin Jabaliya. Sojojin na Isra'ila uku dai na tsakanin shekaru 20 ne a lokacin da harin ya ritsa da su a arewacin Gaza a jiya Litinin. Rundunar sojin ta Isra'ila bata ba da wani ƙarin bayani ba a lamari mai muni da ta gani tun bayan rugujewar yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da suka yi wato da ƙungiyar Hamas a cikin watan Maris. Wani labarin kuwa, ma'aikatar lafiya ta yankin Falasɗinu ta ce an halaka wasu Falasɗinawa 24 yayin da suke jiran kayan agaji a yankin nan na Rafa, a cewar wata sanarwar da ma'aikatar lafiya ta fitar a wannan safiya ta Talata. To baki ɗaya ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
DW harkokin yau.
A cikin harkokin za a ji mu da siyasar ƙasar Kamaru, inda madugun adawar ƙasar ke neman taimakon 'yan Kamaru waɗanda ke a ƙasashen ƙetare. A yayin da ake ci gaba da shirin fara aikin hajjin bana, gwamnati a Saudiya kuwa ta ce ta kori alhazan bogi kusan 300,000 waɗanda ke neman kutse wato a cikin ibadar ta bana. To amma yanzu za mu fara da batun tattalin arziki a Najeriya, inda yawan cunkoso da rashin samun biyan buƙata cikin lokaci a bankuna a Najeriya sun wato suka sanya mutane rungumar tsarin hada-hadar kudade irin na zamani yau, kamar sayayya da katin banki ko kuma aika kuɗin kai tsaye, kuma cirarsu ta hanyar amfani da injunan POS a shaguna. Wakilinmu a Yola, fadar gwamnatin jihar Adamawa, Mubarak Aliyu wato Sabo Yaro, ya duba mana halin da ake ciki a wannan tsari na hada-hada.
Ba caji a ciki? 70,000? 500 aka sama caji.
Bankunan yanar gizo wato internet banking ko cashless sun fara tasiri a tsakanin 'yan Najeriya tun bayar da gwamnati ta fara tilasta tsarin rage amfani da kuɗaɗe a hannun jama'a wato cashless policy. Aliyu Garba masanin fasahar zamani ne da ke ganin cewa an zo lokacin da idan kiɗa ya canza dole rawa ya sauya.
Kaga kamar irin wayannan manhajoji kaman Opay, kaman Moniepoint, kaman su Velvet Pay, kaman su UBA app, kaman su GT Bank app. Manhaja ne wanda za ka yi amfani da su na banki, za ka buɗe account a cikin lokaci kaɗan, kuma ka tura kuɗi kuma ka yi receive. Na biyu kuma shine tsaro. Ka gani a misali, duk lokacin da ka shiga banki ko za ka kai kuɗi banki ko kuma ka shiga ka cire, baka za ka sani ba, wataƙila ana ganin ka me kake so kai, za a iya bi ka a karɓi kuɗin.
Wani bincike a shekarar 2024 ya ce akalla 'yan Najeriya miliyan 100 ne ba su da asusun banki a hukumance, abinda wasu ke alakantawa da tsanantar matakan buɗe asusu da wahalhalun ciki ka'idoji a banki. Ko da yake babban bankin Najeriya ƙasar CBN ya nuna shakku kan alƙaluman. Hassan Nasir wani matashi ne da ke zama a birnin Yola ya ce.
Kai ni ban ma yarda da wannan online banking din ba. Advantage na normal banking wanda muka sani su GT su First Bank. Manaja kansa ka san shi. In ya kama tun da Najeriya ce dukan mu hayaniya ta zame mana wani abun kaman ado ma. To za ka je bankin ka yi hayaniya sai ka ga an saurare ka. To amma banki ka buɗe banki an ce kai kana Yola, an ce ma headquarter tana Lagos.
To suna na Abdurrauf Abubakar. Eh, magaran gaskiya ya zai ɗauki irin shekara 5 zuwa 6 ni gaskiya ban ma leƙa banki ba. Akwai wani abun da ake cewa faka-faka, musamman irin a kasuwanci, ka gane? A yanzu za a iya tura maka abu without any wasting of time, a take kuɗin ka zai sauka ba tare da an samu wani matsala ba. To wannan dalilin ne yasa za ka kalla mafi yawanci an kasuwar mu kowane shago ka shiga kawai za ka kalla ana amfani da either Moniepoint ko kuma Opay.
An kiyasta masu hada-hadan POS kusan miliyan 3 ne a Najeriya. Sai dai a baya-bayan nan gwamnatin ƙasar ta yi niyyar rage amfani da tsarin saboda samarwa gwamnati kuɗaɗen shiga. Suleiman Abdullahi na cikin masu sana'ar POS.
Kamar bankuna wayansu in ka sa kuɗi kafin ka ga alert ma sai kaya daɗe. Ko business da muke nan duka ana sa mana kuɗi, za ga mun ga kuɗi a take, kwastoma mun sallame shi ya tafi.
Yanzu haka dai tsarin zamani na zama ƙalubale ga bankunan gargajiya, musamman yadda fasahar zamani ke sauya abubuwa a ƙasashe masu tasowa. Sai dai a gefe guda, zamanantar da abubuwa har da tsarin banki na da illa wajen fadawar komar barayin intanet. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Lagos da ke kudancin ƙasar da wani kamfani na ƙasar Ghana suka rattaba hannu kan yarjejeniyar kafa wani kamfani wanda zai sarrafa shara zuwa wani abu mai amfani, wanda ko ake ganin zai iya zama zato jari bola. Bangarorin biyu za su kwashe watanni 18 suna gina kamfanin, wanda zai samar da ayyuka ga akalla mutane 15,000. Wakilinmu Mansur Bala Bello ya aiko mana da ƙarin bayani daga Legas ɗin.
Dalar shara a loko da sako na jihar Legas sanin kowa ne na ciwa mahukuntar tuwa ƙwarya, duk wada ƙoƙarin da gwamnati ke yi ba dare ba rana. Lissafi ya tabbatar da cewa a kowace rana ana fitar da shara daga tan 13,000 zuwa tan 15,000 a faɗin jihar ta Legas, wanda ya zama dole a ɗauki mataki na hangen nesa inda shara za ta koma dukiya mara misaltuwa. A yayin rattaba wannan yarjejeniya kuwa, Gwamna Babajide Sanwo-Olu Ya ce dole sai kowa ya ba da gudunmuwarsa domin cimma manufar da aka sanya a gaba.
Our purpose is driven from a shared vision of a cleaner, better, more responsible environment.
Manufarmu ta samo asali ne ta hanyar ganin cewa Lagos ta shiga sahun birane masu tsafta da sanin halin ya kamata a ƙoƙarinmu na mayar da Lagos mega city, birni tamkar birane waɗanda suka amsa sunansu. Mr. Joseph Adekfon shine shugaban kamfanin da ke birnin Accra can ƙasar Ghana, ya tabbatar da cewa za a kafa tarihi abin misali a Lagos, Najeriya.
We are humbly committed to do this within 18 months.
A shirye muke domin gudanar da wannan aiki cikin watanni 18 kacal. Abin buƙata kawai shine goyon baya daga kowane sashe ta yadda za mu miƙa aikin ga 'yan Najeriya su ɗora bayan horar da su yadda aikin zai cimma wannan nasara. Wani mazaunin birnin Accra wanda ya sami labarin wannan yunkuri ya ce birnin Lagos da birnin Accra sun kasance birane mafi kyawu a sauran ƙasashen yammacin nahiyar Afirka.
People are really, really yearning to visit these two places in West Africa. Lagos, Nigeria is just
Ziyartar waɗannan birane a ƙoƙarinsu na zama mega cities, birane da za a goga da su a ƙasashen da suka ci gaba a duniya. Yanzu kuwa mazauna birnin na Lagos na dakon kammala wannan aiki don kakkaɓe sharar da ke da ta zamo kaico a idanun baƙi da 'yan gari. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To nan kuwa, yayin da ya rage watanni 5 da zaɓen shugaban ƙasa a Kamaru, madugun 'yan adawa a Kamarun kuma shugaban jam'iyyar MRC Maurice Kamto na neman goyon bayan 'yan ƙasar mazauna ƙasashen ƙetare, wanda sau da dama yakan yi bulaguro zuwa nahiyar Turai domin tattauna da su saboda neman su kawo wa ƙasarsu ta gado gudunmawa. Zakari Sadu na ɗauki da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana daga Duwala.
Ya yi musu alkawarin idan ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba mai zuwa, zai janye dokar da ke haramta musu samun izinin zama ɗan ƙasa biyu, wanda ya zamto wa galibin 'yan Kamaru mazauna ƙasashen ƙetare babban ƙalubale. Ban da lokacin ƙiyayya, ina da lokaci ne na gina Kamaru tare da ku. Ina da lokaci na share duk wata matsala da za ta hana ku kai kawo domin kawo gudunmawa akan abin da kuka sani wanda zai taimaka wa Kamaru. Wa'annan matsaloli da katanga za mu kawar cikin watanni 3 bayan ɗorewar mu kan kujerar mulki. Babu wanda daga cikinku za a tsayar da shi a filin jirgin sama a bisa wani dalili da bai da asali. Ana samun 'yan Kamaru sama da miliyan 6 a ƙasashen ƙetare, inda rabinsu sun yi balaguro zuwa Turai ta barauniyar hanya. Yarima Usmanu, mai nazari kan al'amura na yau da kullum, ya ce akwai likitoci ƙwararru da dama da kuma injiniyoyi a ƙetare, saboda matsalar ƙarancin albashi da kuma rashin ingantattun kayayyakin aiki, ga kuma uwa uba wulakanci.
Ƙwararrun likitocin da muke da shi ba su da dama su zo su aiwatar da wannan aikin, ko sun zo ban da albashi, ba su da albashi. Haka muke injiniyoyin da muke da shi a ƙasashen duniya. Amma menene yanayin ƙasar tamu ta kai da kowane basira ka zo da shi, kowane hazaƙa ka zo da shi, inda za ka shiga wannan ƙasashe an daƙile ka.
Kawo yanzu Kamaru na samun koma bayan tattalin arziki, inda 'yan ƙasar mazauna ƙetare ke kawo gudunmawa da kaso 1% kacal cikin mutum kimanin miliyan 6 da ke ƙetare, in ji Ismail Muhammad, ɗan siyasa.
Ka lura da ga cewa da farko a ƙasar Kamaru, da iyayen yara da matasa, kowa yana so karar ɗansa ya ko kammala karatu ko kuma yana da wani ƙwarewa ko kuma mu ce yana da dama ya fita waje ne saboda ya je nemo wato dama na gina rayuwarsa tattare da samun wato ingantaccen sana'a ko kuma tattalin arziki mai karko.
Maurice Kamto ɗan takara ɗaya tilo da gwamnatin Kamaru ke shakka sakamakon ɗumbin magoya bayan da ke tinkawo yana da shi a ƙasashen Turai, sai dai ba a nan gizo ke saƙa ba. Yawancin magoya bayan ba su da katin zaɓe, hakan ya sa sun zama taron tsintsiya ba shara, saboda ba za su amfana masa da komai ba. Ko da kuwa a watan Janairun da ya gabata 'yan Kamaru mazauna ƙetare da dama sun fito yin rijistan katin zaɓe, inda suka ci karo da rashin lasisin shaidar katin zama a ƙasa wanda ofishoshin jakadancin Kamaru da ke ƙasashen ƙetare ke bayarwa.
Zakari Sadu, DW sashen Hausa daga Duwala, Kamaru.
To madalla, gaba kaɗan za mu ci gaba da rahotannin namu daga yankin Gabas ta Tsakiya da ma hada-hadar dabbobi a shirye-shiryen laya a Jamhuriyar Nijar. Shirin safe ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi da a gudanar da bincike akan kashe Falasɗinawa da suka yi da fifi domin karɓar kayayyakin agaji a daidai lokacin da ake zaman dakon martanin Isra'ila kan shirin tsagaita buɗe wuta a zirin Gaza wadda Amurka ta gabatar, kuma ƙungiyar Hamas ta yi masa kwaskwarima. Wakilinmu na yankin ƙasashen Laraba Mahmud Yaya Azare na ɗauke da ƙarin bayani daga Alkahiran Masar.
Yadda dubban mutane suka yi dafifi a yankin Rafa da ke zama wuri guda ɗaya tilo da Isra'ila ta ware ga ƙungiyar agajin Amurka mai suna Gaza Humanitarian Foundation da ke aikin rarraba kayayyakin agaji ga mazauna zirin Gaza waɗanda adadinsu ya ɗara miliyan 2 kenan. Lamarin da ya jawo turmutsitsi da yunkurin dakawawa ga mazauna zirin na Gaza da aka kwashe fiye da watanni 3 ana katse musu kayayyakin agajin. Lamarin da ya jawo mutuwar fiye da mutum 33 waɗanda dakarun Isra'ila suka ce sun mutu ne sakamakon turmutsutsi, a yayin da mazauna zirin na Gaza ke zargin dakarun na Isra'ila da buɗe wuta kansu. Wata mata da aka harbe ɗanta ɗan shekaru 13 a yayin da ya ɗauko wani kwalin abinci bayan da suka daka wawa kan kayayyakin agajin, ta ce babu wanda ya mutu a yayin karɓar kayayyakin agajin sakamakon turmutsutsi.
تسمع صوت الصواريخ.
Ta ce mun yi ta jin ƙararrakin faɗowar rokoki a lokacin da muke tsaye muna jiran kayayyakin agajin da za a bamu. Ta yaya za ka harba rokoki kan dandazon jama'a, kana ka dinga ikirarin cewa ka yi harbin iska ne don tarwatsa masu wawasu? Tuni dai sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya siffanta kashe masu dakawawa a kayayyakin agajin da aikin tsantsan rashin imani.
We need an immediate.
Ya ce muna kira da a gudanar da binciken gaggawa mai zaman kansa. Abin takaici ne a ce bayan kwashe watanni fiye da 3 ana katse musu kayayyakin agaji da magunguna. A gaskiya irin aika-aikar da ake tafkawa a zirin Gaza an wuce gona da iri.
Fueling turmoil far beyond.
Ita ma Juliet Sandra, wata likita a ƙungiyar Nagari na Kowa Doctors Without Borders, ta ɗora alhakin mace-macen da ake samu sakamakon turmutsutsin karɓar abincin kan Isra'ila.
These children are so malnourished that.
Ta ce yara ƙananan da yunwa ta mai da su ƙwarangwal, iyayensu ba za su iya jira su bi layi don karɓar kayayyakin agaji ba. Da zarar sun ga abinci a ko'ina yake, za su garzaya da gudu don kwaso shi da ba wa 'ya'yansu don ceton rayukansu. A daura da haka, ana zaman dakon irin martanin da Isra'ila za ta mayar dangane da shirin tsagaita wuta da Amurka ta gabatar wanda Hamas ta yi wa kuskurima. An kuma ji wata tashar talabijin ɗin ƙasar Isra'ila na cewa kwamitin tsaron Isra'ila ya gano cewa kwaskwarimar da Hamas ta yi wa shirin bai jirkita manyan jigajigan batutuwan da ke cikinsa ba. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To daga Alkahira yanzu kuwa za mu je Saudiya, inda yayin da ake ci gaba da shirin fara aikin hajjin bana, gwamnati a Saudiyar ta ce ta kori alhazan bogi kusan 300,000 waɗanda ke neman yin kutse cikin ibadar ta bana. Jami'an tsaro a bakin harami a Makka su ne ke tantance masu ƙoƙarin yin umra domin neman zaƙulo 'yan laifin ɓadda kamanni. Kamar da za a ji cikin wannan rahoton da Ubale Musa ya aiko mana daga birnin Makka.
Ana dai aika saƙonni da harsunan Larabci da Turanci bisa tare da takariyar 20,000 kan duk wani mutumin da aka samu da ƙoƙarin yin kutse a cikin hajjin na bana. Kuma kama daga hanyar shiga Maka ya zuwa shi kansa masallacin harami da ke cikin garin, ana binciken kwakwaf sahihanci na masu niyyar aikin. To sai dai kuma ya zuwa safiyar yau ɗin nan hukumomin ƙasar ta Saudi Arabia sun sanar da korar mutane kusan 295,000 Da suka ce suna ƙoƙarin shiga aikin haji ta hanyoyi na jabo. Saudiya da ta kuma ce ta kama mutane 1,239 ko ba rufe wasu ofisoshin bogi 415 da ke ba da izinin yin aikin haji na bogi a shekarar bana. Malam Abubakar Ahmed ne wani alhaji ne da bai samu katin suk na zahiri ba da kuma alhazan tarayyar Najeriya Taraba.
Gaskiya dai da hankali ke tashi, hankali na ya tashi matuƙa, saboda yadda ake ta jaddada cewa duk alhaji sai ya mallaki wannan Nusuk sannan zai.